كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين رب الأولين والآخرين. Yabo ya tabbata ga Ubangiji tabaraka ta'ala, tsira da aminci su dawwama ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Bana ma gashi Allah ya yi mana wannan ni'ima, Allah ya raya mu, ya kawo mu wannan makaranta mai tarin albarka, makarantar da take shayar da gidauniyar ƙauna da soyayya ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, makarantar da take gwargwadon ikonta wajen iyar da saƙon ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama da yaɗa shiryarwar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, makarantar da take tsaye tsayuwar daka akan kare martaba da alfarma da alƙadari na shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin. A wannan zango da ya gabata, wannan makaranta ta yi manya-manyan rashe-rashe. A sahun gaba dai shi mai jaman baƙi Dr. Malam Abubakar Ibrahim Cigari, Allah ya sabunta rahama gare shi, Allah ya sa yana tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Ba jiyawa kuma mahaifiyarsa ita ma ta bi shi. Allah ya riskar da su zuwa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Allah haɗa mu da su baki ɗaya a fadar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Malam Abubakar, Allah ji kansa ya gafarta masa, iyalinsa ko ‘ya'yansa ba su suka yi rashinsa ba, ni ne na rashinsa. Akwai abin da masu kima suke kira alkhillul wafiyu. To shi malam ɗan jika a tare da ni ba almajirina ne kawai ba, a gurbin alkhillul wafiyu yake a tare da ni. Wato ina iya kwatantawa kwatankwacin tsakanina da shi kamar kwatankwacin tsakanin Amirul Jeshi da Malam Manu tsoron ɗinki. Irin aminci da ƙauna da zumunta wacce Allah ya haɗa. Wataƙila ma ni daurin da Allah ya tsayar da Malam ɗan jika a tare da ni ya ma ɗaran madaurin da shi Malam Manu ya tsaya a tare da Amirul Jeshi. Saboda duk wata gwagwarmaya, duk wani faɗi tashi da muke yi, to tare muke, tare muke ɗaga ƙafa, tare muke ajiyewa. Kuma in zan rage ƙiuya, ko wasu gaice-gaice ne, ko ta hidima ce ta taso, to babu wanda yake shan didibniyar ɗaukan ɗawainiya ta irin Malam Ɗan Jika. Kullum ba shi da hutu, yau na tura shi can, gobe na tura shi can, jibi na tura shi can. Kuma alhamdulillah inda duk aka je za a sanya idaniya, za a faranta, za a yi abin da ya kamata. Hatta ga zama a koyar da ɗalibai, ni da ƙiuya ta min yawa. Galiban an zo masu neman su sa littafi ko su sa karatu a wajena, to wato sai na zama ɗan shagwaba kawai. Tunda na san alhamdulillah abin da duk za su zo su yi in sun je na tura su zai musu. Duk wanda ya zo ina son in sa littafi kaza sai in ce je ka wajen Malam Ɗan Jika. Ina so zan karanta fanni kaza sai in ce je ka wajen Malam Ɗan Jika. To kuma har Allah ya kawo wani ƙarin daurin wanda da shi Allah ya cika sa masa, kuma da shi ya fi shuhura kafin Allah ya karɓe shi, gurbin da Allah ya sa ya cike min shi a nan makarantar Kitabu Shifa na jamin baƙin wannan karatu mai albarka. Wannan karatu bana da muke yin sa yau na shekara ta 36 nake gabatarwa. Na fara gabatar da wannan karatu na Ashifa tun 1990, ta ce shekarar farko da na fara gabatar da wannan karatu bayan Maulana Aminu Jeshi ya jibinta min shi. A cikin shekara 30 ɗin nan wanda ya fara jamun baƙi yayana Malam Bazullahi Shehun Halka. Shehun Halka Allah bai rubuta za mu yi dogon zango da shi ba, Allah ya kira shi. Ɗan uwansa Malam Jazuli ya maye gurbinsa. Bayan nan kuma gwargwadon abin da Allah ya rubuta zai yi na wannan hidima, aka zo ga jallin da shekarar da za mu fara karatun babu mai jan baƙin. Na haka na wawuka na wawuka, Allah ya nufa dai Malam Ɗan Jika shine zai cike min wannan gurbin. Wanda na fara ayyanawa to Allah bai kaddara shi zai ɗau wannan amana ba saboda wasu dalilai da ba sai na faɗa ba. Amin. Da aka zama ga lokaci ya riga ya ƙure. Na kira ne ce to Malam Abubakar ga halin da ake ciki. Ya zami? Ya ce ko kai za ka jarraba ne? Ya ce to insha Allah. Shi kenan ya karɓa, kuma alhamdulillahi sai Allah kuma ya sa wa abin albarka, sai zama makaranta sai ta zama sabuwa fil. To haka aka ci gaba da wannan hidima. Ina jin ya fara jamin karatu a 2017. 2017 muka fara karatu da shi, inda muka ɗauko tun daga farkon ashifar. Aka faro, aka faro, shekarar ta wuce da na yi nufin tsarin da na sauya na karatun, kun san da karatun ashifar ba haka yake gudana ba. Ita ashafa an kasafta ta har zuwa juz'i 30. Kowane juz'i an raba shi gida biyu, nisifi nisifi. Da haka ashafa tana da juz'i 30, nisifi 60. Da haka ba ta iya karantuwa a karatun shekara na wata baki ɗaya, rabi ake karantawa. Kullum nisif shine karatun kowace rana a Ramadanu. In aka yi wannan juz'i na farko a wannan shekara, in Allah ya sa aka kai ta gaba, sai a yi na biyu, ya zama an sauke ta. A cikin shekara biyu ake sauke ta. Kuma Allah ya kawo wani irin zamani da ya zo da irin nasa ƙalubale da ya mutsi da hautsini, kuma ita wannan murya ta Muhammadiyya ta yi matuƙar ƙaranci a wannan fage. Muryoyin iblisai da shaiɗanu duk su suka mamaye Najeriya. Su ne 'yan gata, su ne masu hali, su ne masu iko. Awa 24 ko kana so ko ba ka so, sai dai in ba za ka buɗe kafa yaɗa labarai ba, su za ka ji. Allah ya tsayar da wannan makaranta ta Ashafa ya zama babu wata makaranta da take ƙalubalantar wannan sharri, wannan guguwa ta Iblis kamar makarantar Ashafa. A lokacin da na faro wannan gwagwarmaya, na sha sunaye iri-iri. Muhammada suna kirana da dodon 'yan wahabiya saboda kirmar da nake wahabiya a karatuka na. Su ko 'yan wahabiya da kansu sun mun nasu sunayen daga sunan da suka yi mun. An kun tuno akwai wata ƙungiya da ta yi ƙaurin suna a can shekarun baya a Najeriya wacce ake kira OPC. Ko kun tuna ta? A lokacin da rafkar ta yi musu tsanani, sunan da wasu suke kira na a cikinsu kenan OPC. Da aka niƙa ta kuma suka sauya mun suna, suka samu fiya-fiya. To, na kalli irin ƙalubalen da Allah ya kawo mu a zamanin. Madoki kusa, maceci nesa. An ya galgala addini, wannan tafarkin na magabatanmu digin-digin tun da kan iyayenmu, kakanninmu, mujaddidi Shehu Usmanu, kafin mujaddidin Shehu Usmanu, har zuwa kan su Shehu Ɗahiru Fairamma, har zuwa kan su Shehu Muhammadu Bakari, har mu koma zamanin da musuluncin ya shigo mana a hannun sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Aka zo duk aka girgiza turgaɗar addini a ƙasar nan. Daka in dai shekarar nan ta zo, ci nake na baka na zuba, ta inda na shiga ba ta nan nake fita ba. Yau in musu raddi akan wannan, gobe ne raddi akan wannan matsala, jibi na ɗauko wannan matsala. Har Allah ya kawo shi ma Amiru Wa'izi na ya shigo fagen, ya tsundumo shi ma muka zama mu biyu. An shekaru masu dama ni kaɗai ni nake ƙaraji a wannan fagen. Makaranta a shifa ce kawai take wannan difa'in. Bayan shekaru kuma Allah ya cicciɓo Amiru Wa'izi na shi ma ya shigo. Amin. To da shekaru suka yi shekaru, na ga irin farmake-farmaken da suka yawa da al'amuran 'yan katsuru da aka shigo da su a addini, da kuma irin yadda ake da matsananciyar ƙishirwar in an tashi difa'in, in an tashi bayar da amsoshin, in an tashi yin bayar da amsar ko raddin, to a tsaya a yi musu fata-fata, a yi musu raga-raga, babu duka, babu zagi, babu cin mutunci, babu wata kalma mai kaushi, amma a ɗauko kan sakalin zallar ilimi a ya galgala su da shi. Allah ya kimsa min cewa karatun nan na Ashifa, makarantar tana buƙatar sauyi, tana da buƙatar tajdidi, a sauya ta daga kan irin tsarin da Amir Jeshi ya tafi ya batta. Da haka sai Allah ya ƙarfafe ni akan cewa maimakon lazimta ko ƙaidantuwa da wannan adadi da a kullum sai mun karanta shi na nisifi na juz'i na Ashifa, wanda duk sanda zan tsaya ne wasu bayanai in suka ɗan miƙa, in muka tashi muka yi awa 1.5 to an samu taƙaitawa, amma mafi yawa awa 2 ne zuwa sama muka dinga yin karatuka in zan yi bayanai.
To sai Allah ke samun cewa a'a, wannan ƙaidancewa da wannan adadi na wani kaso na littafin ashifar ba lazimi ba ne. Ƙalubalen da muke fuskanta a namu zamanin, a fuskance shi wannan ƙalubalen, a mayar da martani daidai da yadda zamanin yake, a yi magana da su da irin harshen da ya kamata a yi magana da al'umma. Wannan shine mafi muhimmanci. Daga in tsare wannan gargajiya ta a kullum sai mun yi nisfin juzu'i, daga sannan na ɓalle wannan ƙangi. Ya ce karatu ya koma, amin, ya koma bisa ‘yanci kurin. A kullum za mu yi shi ne iya abin da ya sawwaƙa, iya bayanan da Allah ya sa karatun ya ƙunsa a iyar da su cikin jin daɗi, ba tare da an ni kaina na takura wa kaina ba. Yanzu ko maƙogwaro na na awa 2.5 ina balo ƙoƙon bayanai. Ku kanku masu sauraron ku zauna awa 2, awa 2.5 kuna sauraro na, kuma babu wani rediyo da zai samu mana karatun awa 2.5. Da haka dai duk wannan abubuwa suka tilasta ni na ɗauke wannan ƙaidi, karatu muka komo da shi mai gwargwadon abin da ya sawwaka. Duk inda aka zo kan wata mas'ala da ya kamata, ba ma kurin sai mas'alar raddi da bayar da amsoshi da kirmar maƙiya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ita kanta shi kansa littafin ashafar, irin muhimman saƙonnin da ashafar ta ƙunsa, in tsaya in yi yanyana, in yi dalla-dalla, in yi wara-wara da masailun na kitabu shifa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ina gode wa Allah tabaraka ta'ala, kafin wannan makarantar ta ashifa ta gidan Qadiriyya wacce Allah ya danka ta a hannuna, karatun ashafa a da kusan ta'abbudan ake yin sa a ƙasar nan. Karanta kurin ake, ana fassara baƙi a ban gishiri in baka manda. Ƙala ya ce kaza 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 kaza. Dan abin da ya sara za a ɗanyo na ta'aliki baya wuce ‘yan sakunkuna, in yayi wa ‘yan mintuna, wanda saƙon na ashafar baya isuwa. Shi kansa littafin ashafar, a jingine zancen raddi ga wahabiya, raddi ga mujassima, raddi ga 'yan boko, raddi ga wannan ibilici, raddi ga wannan ibilici, da a jingine wannan da ƙalubalen da zamanin ya zo da shi, gundarin kitabu shifa ɗin. Allah ya yi baiwa, ya buɗe ƙirjin, ya fahimtar, ya ganar, kuma ya hore harshen da za a yi maganar a yi warware da masailin, yanda da malami da almajiri kowa aka bayyanar da matsalar zai fahimci ina aka sa gaba. Amin. Naka aka soya wannan tsari. To, alhamdulillahi, abin da dai taso na so na ce muku, wato a shekarar ta wuce na so in koma kan tsohon tsarin. Shi malam ɗan jika, Allah ji kansa, shi ya hana ni. Shi ya taushe ni musamman, ya ce to in ma ya zama fila, in ma labudda, ya ce shi dai baya goyon baya a koma tsohon tsari. Da amma in ya zama fi ma labudda, haka nake so in koma tsohon tsarin, ce to in haƙura, mun kusa yin sauka akan shi wannan tsarin da muke, to in daure mu samu mu kammala saukar a daidai shi wannan jirgin dankaro ɗin, a tsarin jirgin dankaron da muke tafiya wanda ake warawara ɗin, to a tafi da shi har a yi saukar tun da a ƙarshen littafin muke. To bisa nasiharsa da shawararsa, amma Allah ya san ban so haka ba a lokacin, saboda na yi azama mai ƙarfin gaske a shekarar ta wuce cewa sai na mayar da karatun a bisa tsarinsa na baya. Amma malam ɗan jika shi ya tirje mai, ya ce a'a, ya ce ala ƙalli mu haɗa mu kammala tsarin a sauke tukuna. To kuma Allah bai nufi a shekarar ta wuce ɗin za mu samu da ni da shi ɗin da gani muke a shekarar ta wuce ɗin za mu iya samun saukar.
To saukar ba ta yiwu ba a shekarar ta wuce ɗin. To kuma ashe Allah ya nufi ba da shi za mu kammala ba. Amin. Bayan saukar a satin da muka yi saukar karatun nan, a wannan satin Allah ya kira shi, shekarar ta wuce. Ina jin washe garin sallah ne ko? Washe garin sallah ne. Kwana 5 da yin saukar karatun bara Allah ya kira shi. Allah sabunta masa rahama. Allah ya ƙara masa kusanci ga Sayyidina Rasulullahi. Shi kan ba abin da za mu ce sai hani Allahu. Wallahi rayuwar wannan bawan Allah a bar sha'awa ce ga dukkan mutumin kirki. Iya sani na da shi. Ni dai wallahi Allah ya manta goma shi ya raya ni irin rayuwa ta malam ɗan jika, na yi ta goma shi, na yi arziki. Tun daga assalatu har zuwa faɗuwar rana cikin hidimar ilimi yake. Tun daga idar da sallar asbahi har zuwa isha ba shi da aiki sai hidimar ilimi. ‘Ya'yan al'umma ne kurin waɗannan su zo su kwasa, waɗannan su zo su kwasa, in lokacin kuma tafiya legal ya yi kuma ya je can can ma ya je ya shayar. Yana tasowa yana dawowa kuma wasu ne za su sake zuwa. Haka ya tafi da rayuwar har Allah ya karɓe shi, ba mu Allah nan. Gashi a ƙarshen rayuwar ya gamu da wannan larura mai rumtsin gaske, rashin lafiya mai tsanani, wanda da wani mutum ne ba tsayayye jajirtacce irinsa ba, daga sanda mutum ya kamu da wannan irin wannan cuta, ciwon zuciya, to ya daina wani tasarrufi kenan. Amma ba abin da ya daina, ba abin da ya daina. Bayar da ilimin, raka ni da taya ni duk faɗi tashi shiga inda za mu shiga, inda ma ba zan shiga ba ɗin in tura shin. Tun ina jin tausayin nasa har na daina, tun da na ga shi ya ƙisa duda, ba abin da ya rage wa kansa. To Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma alhamdulillah ya bar baya masu albarka. Muna roƙa musu Allah, Allah ya ninninka irin albarkar da ya musu, irin baiwa da Allah ya musu haske da basira ta ilimi, Allah ya ninninka musu. Allah ya gada musu irin nagarta da kyan ɗabi'a da kyan hali da kyan aiki, kyakkyawan aiki irin na mahaifinsu. Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin, amin. Da haka ina mai neman taimakon Allah bisa albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Tunani ya ta yawo, ya za a yi, ya za a yi, wa zai cike gurbin nan, wa zai cike, ya za mu yi da wannan gurbi, ya za mu yi da wannan gurbi. Ni da a cikin raina sai na ji Allah ya fi ƙarfafa ta, tun daga shi ɗansa Malam Muhammadu Amin, wanda ake wa laƙabi da ko alkunya da Abul Khairi. Alhamdulillah, Allah ya fara buɗe basira, Allah ya fara haskakawa da hasken ilimin. Ko don mu samu saisaitawar rashin ganinsa a tare da mu, to sai na gama ɗauko ɗan nasa mu ajiye, ma samu wani sassautawa, ma samu wani sassauci, ma samu wani rarrashi. Mu ji ba gaba ɗaya muka rabu da shi ba. Gashi nan zai fara kuma ala barakatullahi insha Allah ta'ala, yabanya Allah ya fishe ta fari, Allah ya haska, Allah ya ƙarfafa irin duk abin da Allah ya magabatan, Allah ya musu ninke-ninkensa. Farma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Allah ya jibinci lamarin mu baki ɗaya, Allah ya zama gatan mu, alfarma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. To alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wannan makaranta Wacce an yi shekaru ina ta kururuwa, ina ta kuka, ina ta ƙaraji, ina ta godon ina za a samu mataimaka, ina za a samu masu tallafa, ina za a samu masu agazawa, saboda irin daurin da makarantar take. Amma kuma duk abin da muke kusan yana zama faɗan gwaggo a ƙofa, saboda sautin taƙaitacce ne, ba a samun yaɗa shi ga al'umma irin yadda ya kamata. To an yi shekara da shekaru ina ta wannan kukan, ina ta wannan godon, ina ta wannan barar. To komai na Allah yana da lokaci. Shekarar ta wuce ya zama Allah ya kawo mana wani sabon sauyi a cikin lamarin. Allah ya kawo mana sabon ɗauki, ya kawo mana agaji da gare shi. Bayan na riga na ɗebe hasu, sai Ubangiji kuma ya ƙarfafa gwiwa, sai Allah ya kawo agaji da tallafi da ta inda ake zaton da ta inda ba a zaton, inda ya zama sautin Ashafa bai taɓa samun yaɗuwa ba tun da na fara shi shekara 30 da ‘yan kan nan kamar shekarar ta wuce. To bana lokaci yana daɗa kusantuwa, ina ta taraddidi, ina cewa to bana kuma koyaya irin ni'imar da Allah ya mana shekarar ta wuce, ko bana ma za mu samu ko da rabinta ne. Din na saduda, wallahi na gama saduda, na gama ɗibi hasu. Irin yadda a can ɗin dama ba wata dabara ta bace, ba wani ƙoƙari na ba ne, ba ni na je na yau zabarin duk waɗanda Allah ya kawo su nan, Allah ne ya kawo su, wallahi ba ni na nema ba. Wannan karan ma sai na yanke kaina haka, na ce to, ce ni dai ba zan je ina ta bibbi ina ta godon a zo a taimaka a iyar da wannan sauti ba. Na ce to Ubangiji, na miƙa lamarin nan gare ka, kai mana wannan tallafin a baya, a yanzu ma kai za ka yi shi. To wallahi har na ɗebe hasu kurin, sai kuma Allah ya ta kawowa, sai aka yi ta kawowa, sai Allah ya ta kawowa. Na haka dai alhamdulillahi, a bana ma abin ma ya daɗa faɗaɗa, ya ma fi na shekarar ta wuce. Dan shekarar ta wuce ina jin tsakanin gidajen rediyo da gidajen talabijin kafar yaɗa labarai 20 muka samu. To a bana kuwa tsakanin gidajen rediyo da gidajen talabijin mun samu 30. Za a saurari karatun nan na Ashifa insha Allahu bana a birnin tarayya Abuja a rediyon Rahama FM. Za su dinga sawo Ashifa da ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 3 na rana. Bana mun samu ƙarin jihar Adamawa. Za a dinga sauraron karatun Ashafa a jihar Adamawa a birnin Yola a rediyon Gotel FM. Gotel FM da ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma. Za kuma a ci gaba da sauraron karatun Ashafa insha Allahu a jihar Borno, musamman a birnin Maiduguri a rediyon Dandal Kura da ƙarfe 5 na yamma shi ma zuwa ƙarfe 6 na yamma. Za a ci gaba da sauraron karatun Ashifa a jihar Gombe a rediyon Jewel FM da ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 8 na yamma. Za a ci gaba da sauraron karatun Ashifa a jihar Jigawa, rediyon jihar Dutse, jihar Jigawa a birnin Dutse, kamar da aka saba shekaru aru-aru da ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 7 na yamma a Dutse AM kenan. Za kuma a sake sauraron ko a ci gaba da sauraron Ashifa a gidan rediyon FM na Andaza, shi ma dai a jihar Jigawa da ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 7 na yamma. Har wa yau bana mun samu ƙaruwa da Jos, jihar Plateau. Bana za a fara sauraron karatun Ashifa a birnin Jos a rediyon Highland FM da ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 8 na yamma a kullum. Za a ci gaba da sauraron Ashifa a jihar Kaduna. Za a saurare ta a gidan rediyon Alheri FM da ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 8 na yamma. Haka mun samu ƙari a jihar Kaduna dai, rediyo Nagarta A Kaduna shi ma za a dinga sawa Ashafa kullum da ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 8 na yamma. A nan Kano za a dinga sauraron Ashafa a gidan rediyon jihar Kano a kullum kamar da aka sama da ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 7 na yamma a rediyo FM AM na rediyon jihar Kano. Haka na za a saurari Ashafa a rediyon jihar Kano FM shi ma kamar da aka adanta ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Har wayo a nan Kanan dai za a saurari karatun Ashafa a rediyon Himma FM a kullum a watan Ramadanu da ƙarfe 11 na rana zuwa 12 rana. A nan Kanan dai Aminci FM za a dinga sauraron karatun Ashafa a kullum tsawon Ramadanu daga 6 na yamma zuwa 7 na yamma. Har wayo a nan Kanan za a saurari Ashafa a rediyon Kanawa FM a kullum daga 11 na safe zuwa 12 rana. Har wayo a nan Kanan rediyon GMC Gezawa FM za a dinga sauraron Ashafa bana a kullum daga ƙarfe 11 na safe zuwa 12 rana. A nan Kanan dai insha Allah har wa yau za a dinga sauraron karatun Ashafa a Radio Express FM a kullum da ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 5 na yamma. Har wa yau a nan Kanan dai za a dinga sauraron karatun Ashafa a rediyon Hikima FM a kullum da ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 7 na yamma. Za kuma a saurari karatun Ashafa bana mun samu ƙaruwa har wa yau jihar Niger, birnin Mina. Kuma kun shigo, to za ku dinga sauraron Ashafa kuma a bana insha Allahu a kullum a rediyon Nextar Radio Mina a kullum 11 na safe zuwa 12 rana insha Allah. A jihar Sokoto za a saurari Ashafa kamar da aka saba a kullum ƙarfe 7 na yamma zuwa 8 na yamma. Mun kuma samu ƙari har wayo a Sokoton, rediyon Iconic FM shi ma za a dinga sauraron Ashafa a kullum tsawon Ramadanu daga 11 dare zuwa 12 dare. Har wayo dai a jihar Sokoton za a dinga sauraron karatun Ashafa a rediyon Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo ta Sokoto. Za a dinga sauraron karatun Ashafa a kullum da ƙarfe 3 na yamma zuwa ƙarfe 4 na yamma. Za kuma a dinga sauraron karatun Ashafa a jihar Taraba, birnin Jalingo, a Unity FM a kullum ƙarfe 7 na yamma zuwa 8 na yamma. Za a ci gaba da sauraron Ashafa insha Allahu a jihar Zamfara, rediyon Gusau a kullum ƙarfe 11 dare zuwa 12 na dare kamar da aka adanta. Mun samu bana alhamdulillahi a jamhuriyar Nijar za a dinga sauraron karatun Ashafa a jihar Tawa a rediyon Garkuwa a kullum shi ma da ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Haka mun samu rediyo 24 kenan wanda za a dinga sauraron karatun Ashafa a kullum a tsawon watan Ramadanu tun daga nan cikin Najeriya kuma har zuwa kan maƙotanmu jamhuriyar Nijar. A talabijin kuma a bana za a saurari Ashafa kuma za a kalle ta insha Allahu a sabon gidan talabijin na Dalla Dalla, Dalla Dalla TV. A kullum za a dinga sawo karatun Ashafa da ƙarfe 7 na yamma zuwa da ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 7 na yamma. Za a ci gaba da ganin karatun Ashafa a jihar Jigawa a satellite ta Jigawa a kullum da ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma. Sannan mun samu ƙari har wa yau a bana gidan talabijin na DITV za a dinga sawo karatun Ashafa a kullum da ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 8 na yamma. Kuma har wa yau mun sake samun ƙari a bana za a dinga sawo karatun Ashafa a gidan talabijin na Arewa Vision. Arewa Vision, ba Arewa ba, Arewa Vision. Akwai bambanci tsakanin Arewa gidan talabijin na Arewa da kuma Arewa Vision. To Wanda zai dinga sawo karatun Ashifa shine Arewa Vision, shi ma yana nan akan satellite. Arewa Vision a kullum za a dinga kallon karatun Ashifa da ƙarfe 7 na ƙarfe 10 na dare zuwa 11 na dare. Har wa yau a talabijin ɗin Arewa Vision ɗin kuma a kullum za a dinga kallon karatun Ashifa da ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 11 na safe. Sannan kuma akwai gidan talabijin shi ma da muka sake karuwa da shi a jihar Sokoto, wanda na iya jihar Sokoton ne, local TV ne, wanda tsawon gaba ɗayan jihar Sokoto ana kama shi. To za a dinga kallon karatun Ashifa a Sokoto Plain TV, Sokoto Plain TV. Za a dinga kallon Ashifa a kullum da ƙarfe 10 na safe zuwa 11 na safe insha Allah ta'ala. Waɗannan guda biyar, Dalla-Dalla TV, Jigawa TV, DITV, Arewa Vision, gaba ɗayansu waɗannan na satellite ne. Wannan babu bambanci, a Kano kake, a Kaduna kake, a Katsina kake, a Abuja kake, a Adamawa kake, a wajen Najeriya ma kake, ko a Amerika kake, in kuna kama sat ɗin Najeriya za ku kama waɗannan TVs ɗin. Satellite ce su waɗancan, a ko'ina ana kama su. To manyan waɗanda suka yi wa ma'aikin Allah wannan hidima, suka yi wa ma'aikin Allah wannan bajinta, to uwa uba dai a sahun farko a kamfanin Glass of Food Nigeria Limited, masu shinkafar Glass Rice, Allah saka musu alkhairi, Allah gwaɓa baladansu. Sannan ga mai girma Galadiman Dutse, Allah ƙara masa imani da ɗaukaka, Allah ƙara masa nisan kwana, Allah ya faranta masa ya biya buƙatunsa duniya da lahira, Allah kyautata gabansa da bayansa. Sannan godiya ta gaba da addu'a ta musamman ga matashi attajiri Muhammadi kuma mai kishin Ƙadiriya, Malam Alhaji Ali Kurna, wanda a cikin waɗannan kafafen yaɗa labarai a bana da na jajjawa ɗinnan ya shi ya biya mana gidan talabijin har guda uku, kuma ina jin rediyon ma za ta kai uku wacce biya mana. Kuma ma akwai niyya ma yanzu kamar wannan live streaming ɗin da muke yi, saboda matsala da muke da ita ta raunin network, to ya yi alkawarin ma zai samo da makarantar ala ta intanet mai ƙarfin gaske, wacce duk za mu huta da wannan. Kuma su gidajen TV da za mu samu cikin sauƙi ya zama a dinga uploading ɗin karatun bidiyon ana aike shi ga gidajen TV ɗin ta intanet insha Allah ta'ala. Amin, amin. Sannan ga mai girma gwamnan jihar Kano, wanda ya ɗauke mana ɗawainiyar gidajen rediyo na jihar Kano, da kuma mai girma MD na rediyon jihar Kano. Kuma akwai abu guda da na manta wanda bai kamata a manta da shi ba, shine ma a farko babban ci gaban da makarantar ta samu a bana. Kasancewar bana an saurari karatun Ashifa kwana 300 da kusan 60. Alaƙalla an saurari Ashifa kwana 300 da wajen 40 zuwa yanzu a gidajen yaɗa labarai na rediyon jihar Kano da AM da FM a kullum, kullum ba sati-sati ba, kullum babu fashi, ba jinkiri, kuma lokacin na yi za a sawo. Kuma alhamdulillahi ba za ka ji an katse ba sai karatu an kai ga ɗisa ayarsa a kullum. To ita ma wannan hidima dai Gilasa Food su ne suka ɗauke ta. Allah saka musu alkhairi. Kuma bana ma insha Allah za su sake maimaitawa, Za ma su sake ƙarawa, za a sake sawa a wani rediyon shi ma kwana 365 ɗin insha Allah. Duk da yake su sun so a Kano za su, amma ina ba su shawarar cewa a kuma faɗaɗa. Ita a Kano mu saurari na rediyo Kano a kullum. Mu zaɓa cikin jihohin nan ko Sokoto ko Kaduna ko Jos, mu kai karatun wata jiha da a kullum za a dinga sauraron sa ba tare da fashi ba insha Allah ta'ala. Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda bana sun ɗaukan mana gidajen rediyo wajen guda 10 ga waɗannan da na jawo a wannan list. Sannan daga waɗanda nake addu'a ta musamman da godiya ta musamman gare su a wannan hidima, akwai barde babban masoyi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, Alhaji Ashiru Tijjani. Allah ya saka masa alkhairi. Shi ma ya yi mana gudunmawa mai kauri, ya ɗaukan mana nauyin wani daga waɗannan kafafen yaɗa labarai. Sannan akwai kuma wani ɗan uwa, ɗan wannan makaranta ce ta Ashfa, amma saboda irin azaru da yake cikinsu babu hikima a cikin a ambaci sunansa, amma ina sa shi cikin addu'a, shi ma ku dinga sa shi ko da ba ku san sunansa ba, shi ma ya yi gudunmawa mai nauyin gaske a cikin wannan hidima. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan ga mai girma maji daɗin ƙasar Hausa, wanda ni na mayar da shi ko na ƙara masa ya zama maji daɗin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Maji daɗin ma'aikin Allah Alhaji Suleiman Muhammad Disu, Allah ya saka masa da alkhairi. Mana ma dai ya yi wannan hidimar, kuma zuwa yanzu ma akwai wasu hidimomin da yake kan azama zai sake gabatarwa. Allah ya saka da alkhairi. Ga kuma mai girma bardan ma'aikin Allah, mai girma makaman gado da masu Kano, Allah ja kwanakinsa, Allah ƙara tsawaita rayuwarsa, Allah ƙara masa lafiya, zuriyarsa Allah ƙara musu albarka, wanda zuriyar tasa duk ita ce ta ɗauka so mafi kauri na wannan hidima. Wannan kamfani da shi ne ya ɗau rabo mafi nauyi na wannan hidima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, chairman ɗinsa, shugabansa, ɗa ne ga shi mai girma baddan ma'aikin Allah makaman gado da masun Kano, Alhaji Ibrahim Mu'azzam mai sunan yaya. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, da mahaifin nasu da shi Alhaji Mu'azzam da 'yan uwansa ga baki ɗayansu, Allah ya ƙara musu albarka, da mu da su duka Allah ya ƙara mana ƙaunar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ya arzikinsu, Allah ya ƙara musu yan ɗauka. Ga 'yan wannan hidima dai kashi 'yan wannan makaranta wanda sun yi gudunmawa kashi-kashi, wacce su ma duk ina roƙon a saka mana su a cikin addu'a, tun da kansu 'yan kwamiti da suke ta faɗi tashi, musamman 'yan kwamitin yaɗa labarai, 'yan midiya na wannan makaranta ta Kitabu Shifa, suna rawar gani a duk shekara. Uwa uba shi Mallam Ni'matullahi, Allah ƙara masa albarka, Allah ya faranta masa duniya da lahira. Yanda ya rungumi wannan hidima ta manzon Allah, Allah ya lamunce masa duk wata hidima ta rayuwarsa, Allah ya jibinci lamarinsa, da shi da sauran duk ƴan uwan masu taimaka masa, masu agaza masa, ba tare da kama sunan wane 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 ba. Allah yana sare da kowa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tukuici da gidan aljanna. Sannan akwai wannan babban Muhammadi, tsantsantaccen masoyi na Sayyidina Rasulullahi, amini na, wanda shi ma kusan a tare da ni a yanzu irin gurbin da nake kallon shi marigayi Malam ɗan Jika, to shi ma a tare da ni ya kai wannan gurbin, a matsayin alkhillul wafi nake kallonsa a tare da ni. In ka ce na zana maka list na waɗanda suka fi wato ɗaukan gabarar ɗawainiyata da hidimata da taya ni cikin al'amurana, To bayan Allah nan za su zo a sahun farko, shi marigayi Malam Ɗan Jika da kuma wannan bawan Allah Malam Mahmudu Sunusi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa imani, Allah kuma ya kyautata gabansa da bayansa, wanda sufi ne an ƙararre cikin tekun 'yan boko. Ɗan boko ne cikakke, ko baturen Ingila bai fi shi iya turanci ba, kuma ba irin matsayin da bai riƙe ba. Amma Muhammadi ne narkakke, zahidi cikakke, ba zan fallasa asiransa ba. Amma dai saboda ku daɗa sanin naku ne, ɗan halaliyar ku ne, ku daɗa sa shi a cikin addu'o'inku. Kuma ina daɗa shigarwa da cikin addu'a daga 'yan wannan makaranta, ɗaya mai sunan yayan, shi ma dai Alhaji Ibrahim Al-Mu'azzam daga birnin Jos, shi ma yana iya ƙoƙarinsa wajen hidimta wannan makaranta da kuma hidimta min ni a kan kaina. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Ga kuma manyan iyaye ga wannan makaranta da mataimaka ga wannan makaranta, a sahun gaba ga mai girma babanmu, zan ce ko na ce kakanmu, sarkin malaman Getso, Shehu Khalil Getso. Allah ya ƙara masa nisan kwana, Allah ya ƙara inganta mana lafiyarsa, Allah ya ba mu albarkacinsu. Ana tsaye, su ne iyayen, su ne kakannin, amma wato himmar tasu ta ninninka tamu. Duk wani motsi da za mu yi akan lamarin Allah, wannan kaka namu za ka gan shi a sahun farko. Kuma ga 'ya'yansa, Malam Ni'matullah shi ne ya shuhura, saboda shi kuke gani kaza-kaza ɗinsa a sarari a fagen social media ɗin, amma gaba ɗayan sauran 'yan uwan duk a wannan layin suke, duk su ma mataimaka ne. Duk wannan gwadaban na Muhammadiyan kowanne cikinsu a jajirce yake, shi ma gwargwadon ikonsa, shi ma yana tagazawa. Zuriya ce mai albarka, Allah ya ƙara musu albarka. Ga manyan baƙinmu ina maraba da su ba tare da kama suna mai girma kowanne cikinsu masu girma baki ɗaya, wanda in muka kawo ga ɗasa ayar karatu insha Allahu za a yi musu maraba irin yadda ya kamata, za a sake nanata addu'a gare su ta musamman. Allah ya saka musu da alkhairi bisa ƙauna da girma gayya ta wannan makaranta da kuma kwarzanta wannan rana ta buɗe wannan karatu na bana mai albarka. Allah ya saka musu da alkhairi. Yadda suka karrama wannan makaranta, Allah ya karrama su. Yadda suka sharrafa mu, Allah ka sharrafa su. Yadda suka amsa mana, Allah ka sa a amsa musu duniya da lahira. Alfarma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Waɗanda duk na jero sunayen nan nasu, waɗanda suka bayar da gudunmuwan nan kashi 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 iri iri, da wanda ma na rafkana ban ambata ba, da wanda kuma watakila zuwa yanzu saƙon bai ƙaraso gare ni ba, da wanda yake da niyyar bai riga ya aiwatar ba, to gaba ɗaya muna shigar da su cikin wannan addu'a ta wannan rana mai albarka. Allah ya yauka arzikinsu, Allah ya biya buƙatunsu duniya da lahira, Allah inganta rayuwarsu, ya kyautata kuma makomarsu a ranar gobe, ranar lahira, da farma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Allah ya kyautata gabansu da bayansu, inda suka share hawayen Muhammadawa, Allah ya share nasu hawayen a duniya da lahira. Yanda suka shigar da farin ciki ga dukkan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan ƙasa, su ma Allah faranta musu daga duniya har lahira, alfarma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Kamar da na faɗa, daga irin manyan rashe-rashe da muka yi bayan rashi na shi mai jamin baƙi, Shehu Malam Abubakar Ɗanjika, to mun yi Babban rashi na ɗaya daga 'yan wannan makaranta waɗanda kuma a matsayin iyaye nake kallon su a makarantar. Mahiru Malam Umar Hausawa Gidan Zu. Allah ya karɓe shi a wannan sati. Allah ya yi bana ba da shi za mu karatun ba, shi ma. Shekarar ta wuce shi ma tare da shi muka yi karatun, tare da manyanta shekaru. Ina jin ya haura shekara 110. 110 yake. Ban san takamaiman sha nawa ne ba, amma 110 yake. Amma hatta shekarar ta wuce a mafi yawan ranaku da shi muke karatun. To bana Allah ya karɓe shi, kuma a wannan satin Allah ya karɓe shi ranar Alhamis. Allah ya sabunta rahama gare shi. Allah haɗa shi da masoyinsa Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Kuma wannan bawan Allah dattijo mahaddacin Alƙur'ani, malami mutafannini, salihi, nagartaccen bawa, almajirin Amirul Jeshi ne. Tare muka dinga gurfana da shi a makarantar Amirul Jeshi, muna ɗiban karatu a gaban Malam Umar. Ga himma marashiyar tabka. In a san da ake karatun nan da Amirul Jeshi yana daga can Hausawa Gidan Zu ɗin, mu da muke a nan ɗin kafin duk mu fito na cikin gida ma mu fito, shi ya riga kowa ya zo. Haka za ka yi yawo lodin littattafai akan kariyar kekensa. Himi ya zo ya sauke su. Haka kuma har Allah ya kira Amiru Jeshi. Kuma yana daga tsirarin manyan ƙadirawa, manyan almajiran Amiru Jeshi, daga waɗanda nake sanya su a layin minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantaziru wa ma baddalu tabdila. Ana da cikin tsirarin manyan da suka rayu da Amiru Jeshi, kuma a bayan Amiru Jeshi ma baddalu tabdila. Yanda ya abuce mu ga mu ga malam, yana ganin malam, yana jin malam, a bayan malam bai sauya ba, wallahi ƙara waye. Saboda a bayan malam ma ni dai wannan miskinin ɗauka ta yake kamar malam ɗin. Ba wai kurin ya abuce ni ne irin abutar da ya min a san da muna tare da shi a kwanukan malam ko a kwanakin malam ba, a'a, sai ma ya ɗauke ni ma yake min kallon makwafin Amir Jeshin. Duk ta'amulin da yake da ni a wannan asigar da yake min ta'amuli kenan, ba a matsayin ƙaninsa wanda in a shekaru ne ɗansa nake, wanda muka gurbana da shi tare muka karatu a gaban Amir Jeshi, ba wannan kallon yake min ba, sai yake min kallon kamar gurbin Amir Jeshi. Allah ya sabunta rahama gare shi, Allah ya raya gidansa. Wannan littafi na Kitabu Shifa, wanda yake da dogon tarihi a wannan ƙasa tamu, ƙasar Hausa, wanda ya rigayi shigowar wannan littafi, ta rigayi jihadi na Maulana Shehuna Usman ibn Fodi. Jihadin Shehuna Usman ibn Fodi yau shekara 200 da 'yan kai ake magana, amma shigowar littafin a Shifa wannan ƙasa ta mai albarka yau ana magana shekara sama da 500 da ta gabata, a hannun babban bajimi, shehun shehunnai, ranar shiriya, tekun ilimin sunna da hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, Shehu Muhammadu Tunisi Albarzauri Alfagigi, ne masa laƙabi da Zaharuddini. Ana cewa Muhammad Zahara, wato Zaharuddini, wanda makabartarsa tana nan a Goron Dutse, kuma a nan ne asalin makabartar gidansa ne. To shine farkon wanda ya shigo da wannan littafi na Ashifa. Ni kuma wannan littafi na Kitabu Shifa na karɓe shi, na karanta shi, kuma ina ruwaitarsa daga hannun shehuna, jagorana, mahaifina, Maulana Amiru Jeshi, Shehuna Muhammadun Nasir. Allah ƙara yadda gare shi, Allah ƙara rahama gare shi.
Allah ƙara masa kusanci ga Sayyidina Rasulullahi. Shi kuma ya karanci wannan littafi, ya riƙe shi a hannun nasa shehin, a hannun nasa malamin, Shehu na Ibrahimu Al-Muhtabi, Shehu Malam na Tsugune. Shehu Malam na Tsugune shi kuma ya karɓa a hannun nasa mahaifin, a hannun mahaifinsa Shehu Malam Ahmad. Shi kuma ya karɓa a hannun malaminsa Shehu Abubakar Ciromawa. Shehu Abubakar Ciromawa ya karɓa a hannun nasa malamin Shehu Yunusa Ciromawa. Shehu Yunusa Ciromawa shi kuma ya karɓa a hannun babban waliyi, babban bajimi, Shehu Abubakar ɗan mai farar ƙasa Almaghribi na unguwar Darma. Shehu ɗan mai farar ƙasa shi kuma ya karɓa a hannun Shehu Alƙali Karab da Masana Alƙali Ibrahim ɗan Musa Gero, shehun shehunnai, bajimin bajimai na zamaninsa. Shi kuma ya karanta, ya karɓa a hannun nasa shehun, Shehu Muhammadu Ba'awi. Shehu Muhammadu Ba'awi shi kuma ya karɓa a hannun wato tekun sunnar Manzon Allah ta nasa lokacin, karab da masana na ilimin hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato rana wacce ta haskake wannan nahiya daga nan ƙasar Kano har zuwa ƙasar Hausa, har zuwa yammacin Afirka baki ɗaya, Shehuna a Shehu Abdullahi Athiqa, mahaddacin sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. To shi kuma Shehuna Abdullahi Athiqa ya karɓi littafin hannu da hannu, ya cire shi, ya karance shi, ya ruwaice shi a hannun wanda ya zo da littafin, Shehuna Muhammadu Tunisi ɗin, Shehu Wali Mai Kargo. Allah ya saka musu da alkhairi, ya ba mu albarkacinsu. Shi kuma Shehu Wali Mai Kargo Muhammadu Tunisi da isnadinsa zuwa Shehu Muhammadu ibn Ghanimin Alfazzani, shi kuma da nasa isnadin zuwa ga Shehu Abul Abbasi Ahmadul Garnati. Shehu Abul Abbasi Ahmadul Garnati shi kuma ya karɓa hannu da hannu, fuska da fuska, baka da baka daga Shehuna Alƙadi Iyadu ibn Musa Al-Yahsubi Al-Maliki Al-Ash'ari. Allah ƙara musu yadda, Allah ya ba mu albarkacinsu baki ɗaya, alfarma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Amin, amin. Ushaka Nabi, a kwanakin baya an yi gobara a kasuwar Singa, ba jimawa ta sake barkewa a 'Yan Katako, kuma sannan ina san a jiya-jiyan nan kuma aka yi wata marisuwar wacce ma ta dama waccan ta shanye ta, aka game da gobara gagarima wacce bata mutu ba har yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa Allahumma latifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi, ultuf bina latif ya alim ya khabir. Allah kwantar da ita, Allah ya laddafa mana, Allah ya laddafa mana, Allah ya kiyaye gaba. Bala'i mun sani daga Allah yake. Duk abin da ya same mu, da mai kyau da mara kyau, haƙiƙar lamari daga Allah yake. Amma asbabu ba abubuwa ne da za a yi sakaci da su ba, ba abu ne da za a rena shi ba. Bayan nasiha gare mu baki ɗaya, daga mu talakawan zuwa ga su 'yan kasuwan, wajen daɗa mai da lamarinmu zuwa ga Allah, daɗa matsawa a wajen roƙon Allah da neman gafarar Allah, da yawaita salati ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To kuma ina kira da ƙarfar murya ga mahukunta da jagorori waɗanda Allah ya danka amanar mu a hannunsu, tun da kan gwamnatin jiha har zuwa kan ta tarayya. Ya kamata a tsaya a yi dogon bincike, a yi bincike na haƙiƙa, a gano wannan ibtila'i da yake faruwa. Sai ka ji wai a lokaci guda wannan kasuwa ta gobare, kuma waccan ta gobare, da a cikin 'yan kwanaki. Kurin bala'i ne Da Allah yake saukar da shi babu hannun wani makhluki a ciki, ko kuwa akwai wata baƙarƙashiya a ciki? Allah ya ba mu hankali, ya kamata mu dinga amfani da hankulan muna auna al'amura. Bayan da ba Allah baya saukar da bala'i, bayan da Allah bai iya ba. Amma musamman irin wannan salon na ai ta gobare kasuwannin garin nan, ai bala'i daga Allah ba yau Allah ya fara saukar da bala'i ba. Duk can shekarun baya ba a da kasuwannin, an taɓa lokuta a can baya da za ka yi ta jin irin wannan kasuwan gobara mai ciccira, ta ƙone wannan, sannan ta ƙone waccan, ta ƙone waccan, ta ƙone waccan. Bayan duk addu'o'i da istighfari da salatotin da za mu daɗa runguza mu, ni ina kiran hukuma, ita hukuma ba alhakinta ta yi salati ko ta yi istighfari ba, haƙƙinmu a wuyan hukuma, ita kuma ta yi dogon bincike. Mu ummatu Muhammadin mu ta salati, mu ta istighfari, mu ta neman luɗufi daga Ubangiji, amma hukuma ba addu'a ne aikinta ba. Addu'a aikinmu kenan mu talakawa, amma su mahukunta ba addu'a ne aikinsu ba. Su tsaya su tsare rawukanmu, su tsare dukiyoyinmu, su tsare mutuncinmu, su tsare masalahohinmu. Wannan shine aikinsu. Ina kira da ƙaƙƙarfan murya a yi ƙaƙƙarfan bincike, zuzzurfan bincike, me yake faruwa ne daga lokaci zuwa lokaci a kasuwannin nan na Kano. Sai ka ji a cikin wata guda kusan duk mafiya muhimmancin kasuwannin Kano in ta ɗauro duk sai ka ji sun yi gobara. Ya wajaba hukuma ta kaifafa basira, ta kaifafa bincike da tunani akan wannan al'amari, a yi dogon bincike. Kuma irin wannan lamari ya faru, ya sake faruwa, ya sake faruwa, ya sake faruwa. Ya wajaba duk aikin da za a yi a kasuwannin nan namu a tsaya a yi shi, duk gyaran da ya wajaba a yi shi, a sauya musu fasali, a sake gininsu, a sabunta gininsu, a zamanantar da su, a ja musu ruwa. Kowane shago ya zama akwai, kowane layi, kowane saƙo, kowane lungu a cikin kasuwanninmu. Ta yaya muna cikin wannan yanayi, yau muna cikin 2026, amma tsari yadda ka san tsarin 1970s, ba wani ci gaba, ba wata wayewa. Yanzu a ce gobara har yau tana nan tana ci awa 24 da gyara. Shehu Malam Abba Hikima yake karata da wata ma'aluma. An yi bincike a BUK daga 1974 zuwa yanzu a Kano, kasuwannin Kano an yi gobara sau 160 da nawa? Da huɗu. Sau 164 daga 1974 zuwa yanzu. Me hukumomin Kano suke? Me suke? Ya waje ba a tsaya abin da ake kira infrastructure. Al'ummarmu tana da matsananciyar buƙatuwa ya zuwa a samu hukumomi da za su tsaya su yi kishin al'umma, su gina al'umma, abin da ake kira infrastructure. Daga infrastructure da ake buƙata shine na mukafahar gobara. Na farko ma tukuna a yi tsarin ma yadda ko da Allah ya kawo tsautsayin ma gobarar ta faru ba za ta irin wannan ƙazamar ɓarnar ba. Ai rashin tsarin shi yake daɗa muzanta abin, in abin ya faru yake daɗa ƙazanta shi zuwa ga wannan haddin da za a yi awa 24 wuta tana ci, an rasa yadda za a yi da ita. To Allah ya fuskantar da su, musamman ne ta ji a kwanakin baya ana ta cewa dama musamman ita gwamnatinmu ta Kano a wannan karan ta tara kuɗi, ta tara kuɗi, ta tara kuɗi, har ana ta jita-jitan cewa ta ma rasa me za ta yi da kuɗi. To ga abin yi nan, a mana infrastructure, kasuwanninmu a sake musu tsari, a sake musu zubi.
Kuma ai wa Allah, ai wa ma'aikin Allah, in za a yi wannan aikin, ai abin da ya sa mutanen ba sa so gwamnati ta shigo cikin harkar gyaran kasuwanninmu, zalunci da ake wa 'yan kasuwa. Duk sanda gwamnati za ta zo ta ce za ta yi wani gyara, za ta ruguje shagunan mutane, za ta gina musu, za ta yi musu tsari, a ƙarshe reshe ne ke juyewa da mujiya. Ainihin masu rumfunan, masu shagunan, a kore su, a hana su, saboda tsabar zalunci. In an yi sababbin, wasu 'yan lele kurin su za su yi tanda da su da ya nasu ya nasu. Abin da ake taimana kenan. Sai ya sa ma su kansu 'yan kasuwar duk zancen ma wani gyara, watakila har addu'o'i suke ma da bin laƙunƙuna ma kar gyaran ma ya taso, saboda da gyaran ya taso mafi yawancinsu wato sanadiyar karayar arzikinsu kenan, saboda sanadiyar raba su da guraren neman halaliyarsu kenan. Da haka ba kurin kira nake zuwa ga a sake sabon gini, a sake sabon tsari ga kasuwanninmu, kuma aiwa Allah, aiwa manzan Allah, a wannan karan a yi adalci, kar a cutar da bayan Allah. Tabbas kasuwanninmu suna da buƙatar, matsananciyar buƙata a sake zubinsu, a sake tsarinsu, a sake yanayinsu. Amma kuma aiwa Allah, aiwa ma'aikin Allah, kar a cutar da bayan Allah. Ai abin da zai zama taimako gare su, ba abin da zai zama cutarwa gare su ba. Allah ya wafaƙar da su, Allah datar da mu, Allah ya tsamo mu daga cikin waɗannan musibu, Allah kama da ƙarshen su. Ƙasar tamu baki ɗaya, wannan hali da muke ciki, tsananin rayuwa, ƙuncin rayuwar nan, Allah ka yaye mana shi. Rashin amincin nan, rashin kwanciyar hankali, Allah ka kawo mana ƙarshen sa, Allah ka yaye mana shi. Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Dan uwana Amirul Wa'izina, wannan ibtila'i da ake cikinsa, Allah ka kawo mana ƙarshensa, Allah ka yaye mana, Allah ka gaggauta ‘yanto mana shi, Allah ka gaggauta komo mana da shi. Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, dabarunmu duk sun ƙare, ƙarfinmu duk ya ƙare, ba mu da wani kataɓus, ba mu da wata dabara, ba mu da wani abu. Ubangiji, ba mai mana wannan abu sai kai, ba mai yaye mana sai kai, ba mai maganta mana sai kai. La malja lana wa la manja minka illa ilaika. Ba mu da kowa Ubangiji, ba mu da komai Ubangiji, ba 'yan siyasa, ba attajirai, babu sarakuna, ba wasu manya, ba mu da kowa mu da kai sai ma'aikinka. Allah ka nuna kai ne ma'ishin bayin naka. Allah ka share hawayenmu. Shekara da shekarun nan da muka yi muna ta kurura, muna ta kuka, an rasa wanda zai saurare mu ya share hawayen nan namu. Allah kai ka saurare mu, ka share hawayen namu. Allah ka maganta mana. Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, wanda duk zai taimaka mana, Allah ka taimaka masa. Duk mai taimako, Allah ka taimaka masa. Duk mai agaza, Allah ka agaza masa. Duk mai tallafa, Allah ka tallafa masa. Ka tallafa mana, ka agaza mana mu akan kanmu. Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.